Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, mai sauraro barkamu da dawowa daga hutun sallah da muka tafi. Allah ya karɓa mana. Kuma yanzu mun dawo za mu dora a cikin tattaunawar da muke ta cikin shirin da mu tattauna. A nan gida Najeriya ana ta sato kasa katse kan batun kujerar sanata ta Jos ta Arewa wadda take ƙasa take dabo a baya, domin batunta yana kotu kafin a ƙarƙare shari'a, kuma kujera ce wadda tsohon gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ya nema ƙarƙashin jam'iyyar APC. Gabanin wannan lokaci Lalong ɗin ya rabauta da kujera ta minista a cikin mukamai da sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta raba. To kuma bayan an karkare waccan ta taɓurza a kotu, sai zama na kujerar babu kowa. Lalong bai ce shi gashi ba, shi bai ce a'a ya bari ba. Kuma wannan ya bar wani gibi wanda har sai da al'ummar wannan mazaɓa tasa suka magantu cewar to su fa an bar su, su ba su ga tsuntsu ba su ga tarko, ba a basu sun zaɓi wani wakilin ba wanda kuma ike nema bai ce gashi ba.
Kuma kujera ba kowa.
Kuma kujera ba kowa. Kuma majalisa ana can ana ta sabga, ana ta sha'ani.
Ba wakilci.
Su ba su waki, ba su wakili.
Kwarai da gaske.
To irin wannan al'amari da wakilai na al'umma suke nunawa, me ribarsa, kuma wani irin misali hakan zai haifar ga yara na ƙasa ko matasa na ƙasa da suke son tsoma kafarsu a cikin sha'anin siyasa da kuma demokradiyyar kanta?
To ita dai demokradiyya, kamar yadda aka sani, tsari ne wanda yake ya wanzu, yana wanzuwa, yana kasancewa, kuma duk inda ake yin shi a duniya yana da manufofin da ake kafa shi, kuma process ne, tsari ne. Saboda ai babu yadda za a ce tunda Najeriya federaliya ce kuma tana da yankuna guda shida wanda ake kira six geopolitical zones a ƙasar nan, bai kamata a ce an same mu da tsari da ya zo da irin wannan dambarwar ba. Shi yanzu ina Solomon Lalong ɗin yake?
Solomon Lalong yana can a kujerarsa ta minista ko? To amma dai a ƙarshe ya miƙa takarda yau.
Yau ɗin nan?
Wanda ake cewa officially ko? A hukumance.
Kwarai da gaske.
Ya gabatarwa da fadar shugaban ƙasa takardarsa ta aje aiki a matsayinsa na minista.
A matsayinsa na minista.
Eh.
Ya faɗi dalili?
Dalili nasa baya rasa nasaba da hukunci da kotu ta yanke.
Na ina?
Na dambarwar kujerarsa ta sanata wanda yake wakiltar Plateau South, wato
Solomon Lalong da ya miƙa takardarsa ta barin aiki ga shugaban ƙasa a fadar mulki ta Abuja a yau. Ina ya dosa?
Ya doshi kujerarsa ta sanata wadda kotu tun a watan Nuwamba, kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar masa da nasarar sa na lashe zaɓen da aka gabatar.
shi
Wakilcin Jos ta Kudu shine abin da ya zaɓa. To amma a har yanzu, kamar yadda jaridar ku ta Blueprint ta wallafa, shine cewar wani daga cikin mataimaka na fadar shugaban ƙasar da yake labartawa majiyarku shine cewar takaddarsa ta ajiye aiki ba dai a zaman majalisar zattaswa ya gabatar da ita ba.
Shi da shugaban ƙasa ya bayar?
Shi da shugaban ƙasa ko misali. Domin da a wannan zama i bayar i gabatar da takardar aji aikinsa, Da sakataren gwamnati zai karɓa, zai shaidar da ya karɓa, kuma zai shelanta cewar ya karɓa.
Da sai a ce me? Kwarai da gaske, amma sai
Ba a yi haka ba. Watakila ya ba da ita ne zuwa kai tsaye zuwa ga Fadar shugaban ƙasar.
Wanda shi ya naɗa shi.
Wanda shi ya naɗa shi. To amma majiyar kuma ta ce har yanzu dai bata ga takardar ba a hukumance, takardar shi Simon Lalong na ajiye aiki.
E, to kin ga a nan gurin sai mu ɗauki gabar ƙarshe. Ita dama media, kafar yaɗa labarai, tana yin amfani da kafofi daban-daban wajen gina labarinta, tunda labari ne wanda jarida take samu a matsayin reliable source. Wataƙila a labarin wala Allah an ce reliable source ne, dependable source ne, impeccable source ne, competent source ne. Wanne aka ce a hudun da na faɗa?
Reliable source.
Yawwa, to kin ga sun ce a wata majiya wadda take mai ƙarfin gaske, wadda amintacciya, wadda aka ji daga wajenta. To amma a nan ahalin wanda ya kamata su tabbatar da a hukumance an ga takardar, abin zai fi kyau, tunda wani labari ne wadda jarida nan ta same shi wanda ake kira exclusive story, labari ne na musamman. Ba duka 'yan jarida suke da privilege information ɗin ba. Kuma a tsarin yada labarai na media wannan ba wani bakon abu ba ne ba. Ko manyan-manyan jaridu na duniya suna da irin wannan ta'ada ta ba da labari. Illa iyaka kawai mu kalli abin in ya faru ɗin. Na farko dai
Hakkinka ne ka san me ke faruwa a kewaye da kai. Kasance da mita 93.1 Arewa Radio.
It's 2 p.m. Grow as you go with Golden Penny Pasta Lunch filled with protein and another reason to love it.
Na farko dai abin da za mu kalla idan ta fuskar moriya, irin moriyar da muke kallo a siyasance, a siyasa irin tamu, idan dawan mai nama ne tsakanin minista
Kujerar minista
da kujerar sanata, wacce ce tafi gwabi?
Wacce ce tafi gwaɓi? Dan dai ni nan ban sani ba.
To ni dai gaskiyar magana idan na auna nake kallo ministan nan, idan kika duba a wace ma'aikatar Solomon Lalong yake, ki sani ba? To minista ne dai. To saboda haka ni dai na tabbata idan ka zo tsakanin mutane guda biyu masu neman mukami, ka ce ga kujeru guda biyu, wanne ne ka zaɓa, da ka zama minista da ka zama sanata, wanne za ka ɗauka? Na yi imani wanda za su ruga a guje su ƙarfi kujerar minista su ne za su fi yawa, saboda a ma'aikata ce babba a ƙarƙashin ikonka. Wannan kuma kai sanata ne a cikin sanatoci 109 da muke da su.
Simon Lalong ko?
Sam, za ki dubo ne?
Simon Lalong ba Solomon ba.
Eh, ba Solomon ba ne ba, Simon ne. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, kila ma iya yin adalci, duk da ba mu da tabbas. Idan muka auna nauyin kujerun guda biyu, babu yanda za a yi, ba duk mutum ba ne yana ministan Najeriya yanzu a ma'aikata. Misali yanzu a ce kana ministan harkokin man fetur a Najeriya, ka ce ka sauka ka koma ka zama sanata na wata mazaɓa ko ta gunduma a yankin jihar ka. In dan ƙarfin iko da gwaɓi ne na kujerar, ba na jin za ka yi da kai wa kanka ka sassaɓa. Amma kuma idan kai kana da haushin kila kana ganin al'ummarka kai tsaye za su fi amfana daga wakilcinka, kake ganin cewa lokaci ya yi wanda za ka ba da cikakkiyar gudunmawa ga al'ummarka, waɗanda kila kai ka auna matsayin ƙauna da kuma irin yaƙinin da suke da shi a cikin zuciyarsu cewa da mutane irinka za su iya samun likafarsu ta ɗagu a kuma yi musu irin wakilcin da suke buƙata. In ka koma don ka bauta mutanenka, ban yi mamaki ba in ka haƙura daga gwaɓa kujera.
Simon Lalong ministan Labor, wato ayyuka.
Eh, kwadago.
Ministan kwadago da ayyuka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Tunda ya taka rawa a wannan ɗin da aka yi, takaddamar da aka yi tsakanin ƙungiyar kwadago da gwamnatin tarayya, shi yake wakiltar gwamnatin tarayya.
Kwarai da gaske, minista ne na kwadago da kuma azama ta ayyukan nan. Labor and productivity ne ko?
Labor and employment.
Eh, ko ke oke na kwadago ne da aikin yi ko? To an canja productivity din kenan?
Eh.
To saboda haka idan aka riga aka duba, wala Allah kuma za ki iya ɗaukar hypothesis daban-daban, akwai abubuwa da yawa da za ki iya auna a matsayin ma'aunin gwaji. Ko kuma wala Allah Solomon Lalong ɗin yana kallon wannan ma'aikatar ba ma'aikata ba ce wadda take da gwaɓin gaske ta yadda za a dama irin yadda ake so a sha.
Ya gwammace gare ya kasance shine sanata, a tafi da shi a cikin sanatoci 109, duk yanda aka dama a sha da shi. Kin san ko a manyan ma'aikatu na gwamnati akwai ma'aikatar da idan aka ba mutum za a ce kai, gaskiya
wane ya more.
Wane ya more.
To amma misali, tunda batu ake yi na wakilci a fuska daban-daban, dukkan duk dai ɓangarorin biyu jama'a ake wahaltawa. To amma kuma akwai siyasa tattare da aikin. Idan Simon Lalong ya koma kujerarsa ta sanata, kaga watakila hange ne da shi mai nisa, zai yi wa'adi na farko, watakila in gaba an sake juyawa an ce a sake lale, kuma watsa kayan wasansa, ko Allah zai sa isa.
ya sake wani wa'adi,
Amma idan kujerar minista ce, taki ɗaya ne fa, sai abin da hali yayi.
kuma Sannan ma bayan taki ɗayan,
To.
idan kana kujerar minista, akwai lokacin da shugaban ƙasa zai ji kawai lokaci yayi, ba don gazawar waɗansu daga cikin ministocinsa ba.
To.
Ya abin nan da ake kira garan bawo ko tankaɗe.
Ai juyin yar masau.
Ai juyin yar masau, ƙwarai da gaske.
Jika.
Ya ke ma kin yadda haka ɗin ne. To kuma a wannan juyin yar masau ɗin sai ya kasance kuma an tafi ba kai a tafiya. Amma idan kana sanata shekaru 4 na farko, kamar yadda tsarin mulki ya baka mandate da dama, kai ka san ba wanda zai zo ce ka zo ka sauka.
Ka ce dai kujerar sanata ta fi garanti akan kujerar minista.
Akan kujerar minista.
To amma me yasa lokacin da aka ce tun 7 ga wata fa, watan jiya, kotu ta tabbatar masa da nasara? To ai ana tabbatar maka, me ya kamata kai? Sai ka tattara 'yan komatsanka daga can ka koma nan. Ko?
Yadda na fahimci abun, watakila shi Eh, ina zuwa.
Wasalin waki tabihi.
Shi watakila Simon Lalong hikima yayi ta neman inda zai bulle.
Wace hikima wace?
Hikima shine a nan, bari in fara ɗana minista. Idan na ga yadda tafiyar ministerial appointment ɗin take da yadda ake tafiyar, wala Allah in ga cewa ba irin yadda tsarin ne nake da tsammani na akai ba, to shine sai in juyo in dawo in kuma kan kujera ta.
To kuma ai ya bar gibi da yawa.
wannan lissafin watakila To ai mu ba ruwanmu da wani gibi.
Mutanensa sun yi kuka, waɗanda yake wakilta sun yi kuka cewar Lalong
Eh, ƙwarai da gaske. Ya gudu ya bar su.
Ya gudu ya bar ladansa.
To Lalong To Lalong ya dawo in haka kuma abin da yasa nake sa conditional statement ne dan ba mu da tabbas.
shi bai yi ba, shi bai bari ba.
Tunda ita kanta jaridar Blueprint labari ne ta gina shi akan doron amincewa daga majiyar da ta samu wannan labarin.
Haka.
Don haka mu ma ba za in har hakan ya zama haka. Kin san comment a media, irin wannan abubuwan dole ne sai mun yi amfani da dokokin kwarewar aiki. Dan kada a zo a ce ai an riga an tabbatar, kuma daga baya a zo a ce ai su ta Rasulu ma sun yi fashin baki akan abin. A'a, shi yasa muke sako ka'idoji da mai sauraro ya tsaya ya fahimce mu. Kin san akwai mutum, akwai yan zarin ruga a masu sauraro. Wani kawai yana tafarka daga farko, baka je tsakiya ba, baka je ƙarshe ba, sai ya ruga wajen mai shayi ce a wajen su bashi suka je. Shi yasa kullum idan muka zo muna bayani muka ɗauko abin ɗoɗar yadda ƙwaƙwalwa za ta buɗe ta fahimci abin da muke faɗa. In abin da jaridar Blueprint ta ruwaito da labarin da na sani, ba dan ina aiki da jaridar Blueprint ba, na yadda jarida ce wadda ta ɗora akan neman credibility, saboda ba ta buga labarin da ba ta da sahihancin shi. Ko mu da muke aika labarai, akwai labarurrukan da in muka aika, editan zai kira ka a waya ya ce labari kaza, labari kaza, akwai gurin da muke buƙatar kai mana cikakken bayani. Mu ɗin nan ana kiran mu. Daga lokacin da ya ga bai gamsu da cikakken bayanin da kai ba, labarin aje shi za a yi, ba za a buga shi ba.
Sashi amala.
A sashi amala, saboda ai wannan mutuncin da jaridar take nema wa kanta. Shi yasa duk labarin da ya fito zaki ga daga irin labarin mu su Daily Trust ne, su ina ne da sauransu, zaki ga ana kallon shi da wannan kimar. Saboda haka in abin ya tabbata haka ne, kuma a hukumance hukumar da ya kamata ta karɓi wannan takardar da ta ce har yanzu bata ga takardar barin aikin Simon Lalong ba, matuƙar ƙarshe ko da bayan mun gama program ɗin nan bayanai sa iya bayyana, domin wannan developing story ne, labari ne wanda yake haihuwa, labari ne wanda ƙarin bayani yake biyo baya. Wala Allah idan ko da mun tashi ga tebur ɗin nan an samu labarin nan, an samu ƙarin bayanin cewa a hukumance hukumar da ta ce bata gani ba ta tabbatarwa da duniya da 'yan Najeriya ta gani, to kuma wannan ne zai ƙara ba mu hasken yadda za mu gina labarin a gaba.
Yadda za mu kalle shi a doron fahimtar da in mun fahimta, mu kuma fahimtar da mutanen da yanzu suka buɗe kunnen su suke jin labarin daga wajenmu. Saboda haka ko me yake faruwa, Bahaushe ya ce duk mutumin da ya ƙona rumbunsa
ya san inda toka take kuɗi.
Kwarai da gaske.
To, Allah ya kyauta. Za mu ci gaba da bibiya kamar yadda jaridar ta Blueprint ta bayyana cewar nan gaba kaɗan in ta samu za cikakken bayani, ita ma za ta adar.
Blueprint.
To, in ta ajiyo ɗin, mu ma sai mu adarwa da mai sauraro.
Eh, mu ma
Bari mu tafi Niger, inda ƙasar ta